Masu mu baran addu'a ne muke yi don zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasar mu ta Nijar da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu daraja Annabi da Alƙur'ani. Masu mu za mu shiga a cikin shirin tare da yadda Ubangiji a yanzu. Tabbas muna da injiniya ɗinmu wanda yake shine Ibrahim Ibu, sai kuma za ku dagara da ni jagoran shirin, sunana Alhaji Abubakar Grambe. Za mu shiga a cikin shirin kai tsaye tare da yaddan Allah. Godiya. Bar mu ci gaba a cikin wannan littafi a yanzu in Allah ya so ya yarda. Mu je injiniya. To masu mu, abin da yake faruwa a cikin wannan littafi shine, a zamanin da ya ce ma matarsa bari in tafi in ga ko wane ne, yana zauwa ya buɗe ƙofa sai ce amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. A zamanin nan shikenan sai yake ce masa, Alhaji Rabi'u ya ce masa na'am, na sallamo maka a cikin dare ko? Sai ce i. To wane ne kai? Sai ce ai ba a buƙatar haka. A lokacin da ya ce ina son mai wata shawara da kai ne, sai matarsa ta fito, maimakon ta zamna tana jin tsoro cikin daren nan ka a ce wani abu ne aka zo a yi ma mijinta, sai ta matso ga ƙofa, sai ta gansu tsaye, ta aza ko yayi nisa ne. A lokacin nan shikenan sai yake cewa ɗazu ka yi cin mutunci akan kuɗin da aka aiko don auren 'yarka miliyan 10. Alhaji Rabi'u ba wasa ba ne. Ban sani ba in ka taɓa riƙe miliyan 10 a rayuwarka. Amma shi da yake ma Alhaji Rabi'u magana bai san Alhaji Rabi'u ba. A lokacin nan shikenan sai yake ce masa, ina jin ka. Yanzu kai mutum zai samu gidan arziki irin wannan sannan ka yi wasa da shi? Ɗazu Alhaji ya turo wani mutum a wurinka, shi ma ba ka gaya masa bar daɗi. Amma ni ba na zo ne ba don ka gaya min bar daɗi, ina so in baka shawara ne na matsayinka na talaka. A lokacin nan sai yake cewa, yanzu an limka wannan kuɗi maimakon miliyan 10, miliyan 20 ne. Ka san mene nake so da kai? Ka amince wannan aure bisa yadda aka yi akan kawo kuɗin aure a gidanka. A lokacin nan sai yake cewa, ina mai so ka amince. Ya sake faɗi ya ce ina so ka amince. A lokacin nan shikenan sai Alhaji Rabi'u yake cewa haka ne, lalle kan miliyan 10 kuɗi ne. Ta ce gashi kuma ka ce an limka har sun zama 20. Tabbas ko da ban taɓa kama wannan kuɗin ba, amma na gane su. A lokacin nan sai yake cewa na san ni Alhaji Rabi'u, kai da kake magana da ni baka san ni wane ne ba. Kana tsammanin ni na bar Allah ne ni kama duniya? A lokacin nan ya ƙara mace huska ya ce duk abin da nake yi ina bin yinsa ne da umarnin Ubangiji na, kuma ina bin karantarwa da tsari irin na annabin rahama. Ashe ko ni in dai dukiya ce kake tunanin za ka yi amfani da ita ka yi nasara a kaina, to kana da sauran aiki. Bari in gaya maka, ƙwararri na duniya ga baki ɗaya sun yi tunani-tunani na ƙarshe na lissafin yadda za a yi a kama ka kamu wani iri ko a kama duniya. Makami na farko, makami na biyu, makami na uku, ai makami na ƙarshe. Ko ban faɗi ba, ai ka san shi. Diba abin da nake so in faɗa maka malami. Ka je ka ce ba a buƙatar miliyan 20 da zauwa aka yi da auren 'yar nan akan altsari irin yadda musulunci ya yi tanadi, walakila da zan amince. Ai wannan yana kama da me? Ya ce yana kama da me?
Baka ga akwai fariya a ciki? Baka gani wannan akwai isgili ciki? Baka gani akwai isa ciki? Baka gani akwai abubuwan da ake yi kamar ba na Allah ba? Sai ce, kai Alhaji, na zo a wurinka ne a cikin laluma da nake faɗa maka wannan magana. Ni ina so ne don dai ka samu daɗin rayuwarka. Amma ina mai so in gaya maka, karo da irin su Alhaji ba daɗi. Sai yake cewa, ni Allah kawai nake tsoro, saboda shi ne ya yi min rayuwa, ya busa min lumfashi, ko kuma shi ne ya ƙera gangata, ya busa min lumfashi, ya bani damar gani da ji, ya sa hannuwa da motsi da ƙafafu, don in yi abin da nake yi a cikin duniya wanda Allah ya ce. Ni dai na yarda da ayan nan da Allah ya ce a cikin Alƙur'ani, bai halicci ɗan adam da aljan dai don komi sai don su bauta masa. Duk da ya ba su wata dama su nemi duniya kamar ba za su barta ba, su nemi lafira kamar za su kwana a can. Ina mai tabbatar maka cewa ka koma ka ce masa, ni ba irin su Hajiya Mude ba ne. A lokacin nan ya yi kim, a lokacin nan sai ce shikenan, sai ka jira, in dai baka ji bari ba sai ka ji oho. Sai ce Allah shi na nan, ka san shi Allah shi ne mai gudunmu alheri. Matarsa ta firgita, ta ji tsoro sosai, sai ta kame shi tana shafa shi, ta ji in ba a yi masa illa ba. Ta ce, mai gida, wace irin barazana ce haka? Sai ce, kina jin mu ne? Ta ce, san ban yadda da wannan sallamar da aka yi maka a wannan lokaci ba. Ba wai ina bibiyar ka ba ne don sana abin da ake faɗa maka ko kake yi, amma ina jin tsoro ne ga mutanen da suke zo maka akan wannan maganar. Sai ce, bar su, shi ɗan adam in ya ce zai yi abu zai ɗauki lokaci ne, ko kuma zai ta yi shi ne, ko kuma inda yake ne zai yi. Kin ga ɗan adam ne. Shi kuma Allah in zai yi, zai yi kumfa ya kuni ne, zamo ya zamo, ƙiftawa da bismillah an ƙare. Kai kuma fa, ko dai ka ce bari in tashi in yi, ko ka sa ƙudurin za ka yi, ko kuma a'a za ka tafi ne wani wuri, ko sai gobe, ko sai jibi, ko sai wani lokaci. Kaga shi ɗan adam ne. Shi Allah sai ya ga dama ake ganin gobe. A lokacin nan shikenan ta kama shi suka shiga cikin gida, ta gaggarkame ƙofofi, ta ce, mai gida, zo ka kwanta. Allah sarki, soyayya wai ruwan zuma ce, in ka sha sai ka ba masoyi. Tana son Alhaji Rabi'u sosai kamar yadda matarsa take son sa lokacin da take da rayuwa. Sai ga ƙanwata tana son shi fiye da yadda matarsa ta so shi. A lokacin nan shikenan, cikin wannan labari masu abin da yake faruwa, Alhaji Gamzaki ya kira can gida ya faɗa ma matarsa da ɗansa, yau ne aka je kan kuɗin aurenka, don haka wala Allah gobe ko jibi za a ɗaura aurenka kuma zan dawo a gida. Ɗansa nan da nan ya shirya wata liyafa, wane ne mai suna Mutare, a can a garinsu. Liyafa ya shirya a gidansu, ya kira abokanansa, duk da ƙafarsa kare yana dangwala wannan ƙafafuwan ga na ƙarfe. Sannan mamarsa tana cikin wannan hidima, aka gayyato 'yan mata, aka gayyato samari, aka dafa abinci, aka yanka dabba, aka zo aka yi mishu-mishu daban-daban. Sannan aka so ruwa irin na daɗi da ruwa irin na hajijiya, duk aka aje a gidan Alhaji, a cikin gidansa. A lokacin nan Hajiya take cewa, haba dai Mutare. Ya ce, mama, ranar farin ciki ce, rana ɗaya ce, bai kamata ma ki sa idonki balle ki ga abin da ake yi. Ki bar mu mu more, in faɗa ma 'yan uwata zan auri wadda nake so. A lokacin nan Hajiya ta ce shikenan. Hajiya tare da ita aka yi wannan shagali, tamkar an ɗaura aure. Masu a cikin wannan littafi shi ne. Yanzu abin da yake faruwa shine an kwana, safiya ta waye. Alhaji na Muduka Sai yana zaune a cikin falo, Hajiya ta kawo masa karin safiya. A lokacin nan shikenan take kallonsa da wutsiyar ido. Sai ce, Hajiya ce, na'am, maganar ki gaskiya ne. Na yi mafalki ɗana da yuƙa zai kifa min. Ta ce, wayo Allah na. In ji wa? In ji Hajiya Mudai. Hajiya Mudai tana ɗauke da ciki. Ciki nawa? Ciki na Zaharaddini. Zaharaddini ɗan wane? Ɗan Alhaji na mu duka ne. Zaharaddini wane ne? Sirikinta ne, mijin ƴarta mai suna Sara. Masu mu, wannan littafi akwai rikici a cikinsa. A lokacin nan sai Hassan mai shayi sai ya kawo Lipton, saboda Haruna ne ya aiko shi. Ban sani ba ko latti ya yi. Ina ga ko mota ce ba ta da mai yau. Amma dai tun da ya zo, yanzu shirin zai fara. A lokacin nan shi kenan masu mu, sai Hajiya Mudai ta ji tsoro. Ya ce, haka ne, lalle Hajiya Mudai ke mai ƙauna ta ce, in ji Alhaji ya buga ƙirjinsa. Ta ce, ni wallahi na ji tsoro Alhaji, cikin tsoro nake wallahi. Tana faɗa, ya ce, don Allah bari, zauna kawai. Tana haka ne sai ga ‘yarsa ta fito daga ɗakinta bayan ta yi wanka, ta yi ado, ta sayo kaya masu kyau. A lokacin nan shikenan tana fitowa sai Hajiya ta ce, ah, ‘yata mai tsada, sannu da fitowa. Ta ce, yauwa Hajiya mama. A lokacin nan shikenan sai take ce ma Tsayyaba, kyan alƙawali cikawa. Sai Tsayyaba ta ce, mama, yanzu ai ba lokacin maganar ba ne. Sai Alhaji ya ce, wai menene? Ta ce, a'a, maganar ɗiya da uwarta, shi baba ba sai ya yi shiru ya saurara ba. Sai yake ce, ake ware baba a cikin wannan maganar? Sai abin da ya koma dariya. A lokacin nan shikenan sai yake cewa, a Tsayyaba, kin yi karin safiya ne? Ta ce, i baba, tuntuni ai, amma yanzu ina so in fita. Ya ce, to shikenan, ki dawo lafiya. Hajiya Mudai sai ta rako ta suka fito, ta zo gurin motoci. A lokacin nan sai take cewa, haba dai mama, ya kike wannan magana gaban Alhaji? Ta ce, to ya zan yi? Na rewaye na ƙone, yanzu ba ni ta da ƙari, abin da ya rage kawai. Suke nan sai Tsayyaba take cewa, haka ne, amma shin Hajiya, yaushe ne aurenmu da mai suna David? Sai ta ce, kamar gobe. Ai ina mai gaya miki cewa yanzu lokaci ya kai, don aski ya kawo gaban goshi. Ta ce, me? Ta ce, ƙwarai kuwa, babanki yana gab ga amincewa. Na yi ƙoƙarin ciwo labarin, kuma ya fahimci wannan labari, sai ya ce sai dai gyara na a gare sa. Na ba sa biro da takarda ya gyara labarin nan, shikenan sai a miƙa sa nan inda ya dace. A lokacin nan sai ta riƙe Hajiya kam kam kam, ta ce, wai mama, ina ƙaunar ki. Ta ce, bale ni. A lokacin nan shikenan sai ta zo ta shiga motarta sai ta fita. A lokacin da ta fita sai Hajiya Mudai ta shiga a ɗakinta. Da ta shiga ɗakinta, tana da wani ceinture mai faɗi, wani abu da mai kaman kaushu wanda ake sayarwa a cikin zamuna haka, a ɗaure ciki don kar ciki ya girma ko ciki ya miƙe tsakanin ƙirji da zuwa mara ya miƙe, maimakon ya harbo sai a mayar da shi. Irinsa ne a gare ta. Tana amfani da shi. Da haka baka iya fahimtar Hajiya Mudai tana ɗauke da juna biyu. Yanzu ya Hajiya Mudai za ta yi nasara a cikin wannan abin da take ciki? Ba ta so Alhaji ya san ɗansa ya yi mata ciki, ba ta so kuma ɗan shi, shi ta faɗa masa ya yi mata ciki. Yanzu tana son Alhaji aure ta, yaya ne za ta yi haka ta kasance? Shi ne dalilin da ya sa ta ƙulla irin wannan ƙulla-ƙulla. Na san kun gane labarin. A lokacin nan shi kenan ta ce, hai, Allah na gode maka tunda na iya haɗa a bugu, ai ni kan na yi nasara. Don wannan yaro yana sanin haka, dole ya ɗauke ni daga nan. ‘Yata za ta san labarin, idan ta sani ko na yi kumya. In ko mahaifinsa ya gane ina da ciki, auren ba zai yi da ni da shi ba, gara in haɗa masa wannan harƙallar. Kaga in ya ɓarar da ɗansa, shi.
Shikenan, aurenmu ya tabbata. Wayyo Allah na, in ji Mudai. Shi ne daɗi bisa daɗi, wai amarya bisa taikin dabino, in ji mai suna Hajiya Mudai. A lokacin nan sai 'yarta sai ta ce, "Mama, mama, ina ta sallama sai surutu kike yi." Ta ce, "Bar 'yan nan, ba dole in yi surutu ba? Ai ka san shi mai nasara, kullum nasara a gare shi." A lokacin nan sai take cewa, "Abin da nake mai faɗa miki nan shine ina da cikakken 'yanci na, da haka komi zai yi daidai, zo zauna." A lokacin nan sai take cewa, ‘yata ta ce, "Na'am." "Kin san da yanzu akwai kyakkyawar alaƙa tsakanina da shi mai gidan nan?" ‘Yarta ta buɗe idanu ta ce, "Mama, to ai baba bai rabu da ku ba." Ta ce, "Ke mahaukaciya, ni yarinya ce irinki? Tintini na gama wannan labari." Sai ta buɗe wata jikka, sai ta ce mata, "Menene haka?" Ta ce, "Takardata ta daɗe a cikin hannuna. Na san abin da nake kallo, ɗaya armi ɗiya, ita ko uwa ta armi uba. Kin ga mu ne za mu tsaya a cikin gidan nan mu yadda muke so. Ina da babban makami wanda da shi ne za mu yi nasarar da ba za ta ƙare ba." Ta ce, "Mama, wannan ba ko abin kunya ba ne?" Sai ta ce, "Kunya tsohuwa ce, ai abin faɗi shi sabo. Cinga, ba wanda ya san wannan labari face ke, kuma a cikin gidan nan muke, ba mu fita ma bale a san wane hali ake cikin wannan gida. Wa zai zo ya tambayi Alhaji wa ya aura? Kinga, ai kowa ya san inda yake zuwa ya yi zancensa. Ni dai ina so ki kama min, ki taya ni ta addu'a." A lokacin nan sai take cewa, "To mama," amma dai ta ce, "Kin ga, ni fa na goya miki baya a lokacin da nake so ki zamo haka, da haka dole ya zama wajibi. An ce ai, ko ba haka ba, ai ɗagiya kwaɗai ce, ko baka sai ka bashi. Me kike nufi da haka? Bai kamata kira mamin ba kenan?" Ta ce, "Mama, shikenan, shikenan, shikenan." A lokacin nan ta fita, ta ce, "Ya damcan uwa." Masu mu, a nan za mu dakata. Idan Allah ya sa muna da rai, a gobe muna lafiya ba mu mutu ba, za mu ci gaba da wannan littafi. Za ku ji menene zai faru. Kun yi mamakin wannan labari sosai. Lalle. Masu sauraron mu, na gode fa sosai. Amma ku bar bi in gaida mami daga nan zuwa Tutelek, tare da Balki da kuma Hilu, dukan ku ina gaishe ku. Yanzu haka akwai Altinena nan Tutelek, shi ma ce ne, ina ce maka a Jamo. Akwai Aisa, ina miki fatan alheri da ɗan Agadas Umfana. Bari in kewaya in isa wajen ita kanta mami wadda take can Terminus, ki ce ma Farida ina gaishe da ita. Sannan in na zo wajen Hajiya Aminatu Manomi, ni ma ina gaishe da ke a nan Bani Zumbude Falan Aido. Bari in ƙetaro in zo a nan Maison Économique. Akwai Hajiya tana nan mai mami, ki gaida mini Yakudu ma, ki ce masa aye kilewa. Na san zai ce mini kilewa sale. Daga nan sai in ƙetara in isa a wajen mami a can Terminus. Idan ni kawo gaisuwa a wurin ki mami, yi ƙoƙari ki isar min da wannan saƙo a wajen Inspector Muhammadu Hantsi. Sannan daga nan zan yi ƙoƙarin in isa a wajen mami wadda take a nan Saga, kusan nan Saga da Babanda, Mamma Aisha Tukaina. Mami, irkwai dai mabar yandi. Daga nan fa sai in zo a wajen mami a can Cité Olani, ki ce ma Kamilatu fatan alheri. Ga shirin Kafarka Mai Gida yanzu haka a wajen mami a can unguwar nan da aka ce ma Kafa Kwara, ki ce ma Fatiya ina gaishe ta. Daga nan fa shirin Kafarka Mai Gida zai zo a wajen ita kanta Mamar Tawaye Salamatu a nan airport. Sai in gaida Abdullahi mai gyaran rediyo da talabijin mai garin Safalla Fartal. Ga Malam Tukal, fatan alheri gare ka Kibiya, sannan in gaida Faisal. Sai in zagayo in zo wajen Mamar Sarki in jinjina mata. Yanzu zan koma a nan Nouveau Marché in gaishe da Hajiya Rabi mai hurar tasha Anas. Allah da ya taimake ki. Sai in koma bayan Sunna Voyage in gaishe da Hajiya Zainabu mamata.
Daga nan akwai mamata Hajiya wadda ta zo daga Amerika, Allah dai ya tsare. Kaga shirin Kafar Ka Mai Gida yanzu zai isa ne ya je ya gaida Arziki Ba'ara, fatan alheri gare ki, wadda take a nan CCOG. Shirin Kafar Ka Mai Gida na gaida Alhaji Na'ura Mai Nama a Rampoint Wadata, tare da Lairuwa Mai Nama da Baban Baraka da Musa da Ali Babu shugaban 'yan tsire. Shirin Kafar Ka Mai Gida na fatan alheri ga DJ na rastoran Ni'ima ta Malai Idi. Yanzu kai zan yi ƙoƙari in lamince shirin tare da kankare gaisuwa ta zuwa gare ka mai suna Salisu Hima, wanda aka sani da Macula a nan kwamsariya ta Kwasta. Ga dukkan jami'an tsaro na ƙasarmu, muna miƙa muku gaisuwa mai yawan gaske. A madadin dukkan abokan aiki da suka dafa muna, da ni da ni shirya ni gabatar nake muku fatan alheri. A nan nake ce muku gaba gaba wanda ya fi a koma baya, zaɓin da muka yi a cikin aiki na gari. Mu wuni la.